Zama bala'i.
Suna zama ɗaya.
Kuma ka san da yake ba Yahuda intelligent ne, sun fa gama da sun condemning ɗin tunanin musulmi fa tun daga wannan ƙungiyoyin, saboda wancan sun rubuta masa littattafansa irin nasu daban, wancan irin nasu daban, wancan irin nasu daban. Babu annabin da ya zo ya reni al'umma sakan wannan.
Gaba ɗaya kowa da littattafan yake.
Kowa na shi yake ɗagawa. In ka ɗaga na Allah ce to kai ko baka san annabi. To kaga wannan tashi hankali, sai ka rasa inda za ka riƙe. Sai ka ji mutum yana cewa ni na rasa masu waye masu gaskiyar. Ba wani mai gaskiya sai Alƙur'anin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Amma ko ina ka je da ƙarya, amma ka tsinci gaskiya a cike, riƙe ta kai gaba. Amma Ƙur'ani babu inda za ka zo ka tsinci ƙarya a ciki. To ba ka zauna lafiya ba? Ƙur'ani maka suna musulmi, yewa addinin ka suna musulunci, yewa annabin ka suna Annabi Muhammadu, annabin Ƙur'ani. To sai me kake nema kuma? Shi yasa a nan gurin sai ya ce summa ba'asna min ba'dihi rusulan. To waɗannan da muka turo bayan Annabi Nuhu, mun turo rusulan, taron annabawa. Da Allah su ma da suka zo sun yi ƙungiyoyin ne? Wallahi ba annabin da yi. An turo ila qaumihim faja'uhum bil bayyinat, sun zo musu da bayanai, fama kanu liyuminu, amma ba su yadda ba. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Kaga dai irin alkhairin da ke cikin Qur'ani, kamar da nan saba da zo, ya hana a zage ka, ya hana a maka sata, ya hana a zina da babarka ko da yarka, ya hana a harare ka, ya hana a yi ma munafici. Amma mutane ba su ƙaunar Qur'ani, ba su ƙaunar Qur'ani. Sai ka je can wani na mata can wala wala banza banza, wani ma ya kashe mutum 100 ba ɗaya ya shiga aljanna. To kaga ɗan kidnapping kila 30 kawai ya kashe, kaga da aiki gabansa.
Gaskiya akwai sauran aiki.
Ba ka zuga shi ba? Kaga nan da ya ɗau tsohuwar ka sai ka san 30 ɗin baya ma wasa ne. Bana sakarci ne. Rai ɗaya Allah bai ce ka kashe ba in dai kai musulmi ne. Allah ce fa ma kanu liyuminu, me yasa? Bima kazzabu bihi min qablu, saboda ƙaryata wadda suke yi irin ta dadai, ƙaryata wadda iri ɗaya ce. Shi yasa wani gurin zaka ji Qur'ani ya ce wai wasiya suke ne.
Atawasau bi.
Atawasau bi, bal hum qaumun dagun. Wallahi irin ƙiyayyar da in kana karanta Qur'ani irin ta ce da yau. Mutum baka taba karɓar bashin sa ka hana ba, baka taba tsallaka gidansa ya kama ka ba, bai taba kama ka da wani abu da kai masa na laifi ba, amma dai ƙaunar da yake wa ɓarawo ta fi taka. Wallahi ta fi taka. Yanzu an zo aji ka ji ana magana yan ɓarayin waya,
Gaskiya har a tashi ka
ka ji ana magana yan kidnapping. To wani ba zai wa'azin minti 30 ba sai ya soki Ƙur'ani bai iya ba. Amma wannan ɓannar duk ba ruwansa. Sai Allah ya ce to kazalika, kamar yadda ya faru a wancan zamani, na ɗubawa ala qulubil mu'tadina, haka muke buga sitamfi a zukatan 'yan ta'adda. To yanzu Allah ka ƙaryata masa littafi, ka zama ɗan ta'adda. Kai kuma tunanin ka ɗan ta'adda sai wanda yake a dajin Zamfara. A'a, a cikin masallaci ma akwai ɗan ta'adda. Kwai na masallaci ɗan ta'adda. Bayan su ma ba daina aike ba.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To a nan abin da ake so a nuna mana, dan kun ƙaryata littafin Allah ba zai hana gobe Allah ya tashi wani ya faɗa ba. Zaman ka lafiya ma in kana so ka ɗan zauna kaɗan a duniya kaɗan, to ka tafi kai har ka bar Ƙur'ani. Amma in ka sa Ƙur'ani gaba, mai Ƙur'anin ma zai sa ka gaba. Wallahi wallahi mai littafin zai sa ka gaba.
Gaskiya ne.
Su ba gani suke yi, a'a, ba da Ƙur'ani suke magana ba, saboda shaidan ya riga ya sa musu yana. Wala bisarihim gishawa.
Lalle kuwa.
An riga an makantar da su. Sai a nan gurin ya ce ku ji, summa ba'asana, tun da na Nuhu sun ƙaryata, kafin su sun ƙaryata, na bayansu sun ƙaryata, summa ba'asana min ba'dihim Musa, bayan su muka sake turo Musa dai wa Haruna ila Fir'auna, wajen Fir'auna wa malaihi da 'yan majalisa. Kai da Allah ya taimake ka ma ba Abuja aka tura ka kai wa'azin ba.
Gaskiya.
Duk cikin irin mu ne, kowa da ƙyar ke cefa ne, gwangwani biyu, gwangwani uku ne na shinkafa, kowa abin ya ishe shi.
Baka lafiya.
Ba gara ta baka lashe ba ma. To Musa wajen fa Fir'auna, kuma duk duniya har yanzu fa ba a yi mulki mai mulki mara mutunci dan iska irin Fir'auna ba har yanzu. Kai wannan karamar jarabawa ce kawai za ka zo kawai ka yi wa mutane wasu tatsuniya, wanda ya kaza yana da ladan annaba 70.
Da rashin sanin annabawa gaskiya.
Kai ka san annabawan kuwa? Ka san Qur'ani kuwa? Ka isa kai wani aikin da za a baka ladan annabi 70? To ko sahabi ɗaya ma ba za a baka ladan shi ba. Sahabi ma
Allah ya tsaye na nan.
Duk duniya sahabi ɗaya ma ya fi su a wajen Allah, na kirkin ba munafukan ba. To bari ku ji, da suka je da ayoyi fa sakabaru, su ma suka nuna ba isa ba. Ka san haka karatun yake, ai ku almajirai ne, dan me za ku ce Qur'ani? Bai san kuma cewa kash da magani a gonar yaro. Ai in Qur'anin ka karanta malam, wayewa dai ta duniya ko ba lahira zaka ga canji. Ɗazuna aka canza wani suna, Alhaji Sani mai katako, aka canza mai suna Alhaji mai sola. Ruwa ruwa wai sun kira shi suna tsammanin gurin da za su yi wasan banza ne. Ina jin kuɗin ma kai wajen miliyan nawa ma cinikin da aka ce za a yi, miliyan 10 sha wani abu. Wancan ai waya da shi, barin baka lamba Alhaji wani, barin baka lamba Alhaji Bashir, barin baka sha sha sha, baka san nan gurin ba ne wallahi. Sai dai kai su bango gaba ɗaya, nuna musu su wawaye ne ma tukun. Ya haɗu da ɗalibin Ƙur'ani. Amma da irin su ma'aisha ne yan gobe kuɗi, sai daga ne wallahi ka san na sai da gida ce mai faru, to kaddara dai ya ce to da ba zai faɗa ba ai.
Ba zai faɗa ba, sai dai ka ji ta wani gurin.
Eh, to ai shi da za a yi wa daloli ya zama mai kuɗi, ƙarya suke muku wallahi, wallahi tallahi ƙarya suke muku. Ba wani daloli, Allah kaɗai ne zai ma daloli shikenan, kamar ka kama kasuwa ko noma ko kiwo.
Shine magana.
Mu Allah ya sa mun tafi hutu, wani shashasha wani je ɗan tata an sawu kaya ne za a saya. In na je can zan sayi musu kaya, sun ɗora kaza kaza. Na ce kaya ni na wuce kuɗi yanzu. Na ce ai na ne ce ai na wuce kuɗi, me zan da su?
Ya fitar ka irin ya guba.
Ket sai ya kashe waya.
Ni kenan kuma ba a ƙara samun.
Kasuwa ba ta yi.
Bata ba.
Ba riba.
Aka wata inyamura ba haɗejiya, ita ma ta kira, ita ba Hausa ma Turanci take yi. Ina da matsala a akawun ɗina, waye mutu waye tashi. Na ce ke saurari, I am rich man. Na ce ni muluniya ne, karki mun zancen banza. Hey! Na ce eh.
Allah ya saka alkhairi.
Kai kana sha-sha-sha da kai, baka taimaki uwarka ko ubanka ba, sai ka kira mu a waya ka ce zaka ba mu kuɗi. A ai wannan zan baka lambar ma'isha, shine ya kagare kuɗi. Ni haka ma na gode wa Allah.
Allah ya ƙara sani.
Musulmi da sun waye da Ƙur'ani malam, damfarar addini dai ba wani abu ba, da damfara ta renin hankali, da wata makara murya wani ɗan iska wai shi aljini ne daga dutsen Uhududu. Ai da kuna muku nawa aljanin ko? Wai ya kira ni daga dutsen Uhududu. Wallahi kuwa yau ni ai dama aminai na ne suna kira, sai dai kiran bai daɗi. Sai daga dutsen Uhududu, eh Allah ya kawo ma babban arziki. Nace kai kai arzikin?
Malam ba ka bari a nisa.
A ni ba na bari a nisa, ai kada ya katse ma ban gaya mai magana ba ni ai. Eh ai ba na bari a tabbace kai kai arziki ne tukunna. Saboda haka ku karanta Qur'ani ku waye. Mu ba mu ce mun fi ƙarfi a cuce mu ba, domin za ka iya nuna makami ka ƙwace mana kuɗi mun tafi wani gurin, wannan kan ka isa. Amma surutun banza dai kan a wannan sha Allah. Sha Allah. Sai dai ka wajen rimin ke ba can suke da buƙatar kuɗi. Allah ya ce wa kanu qawman mujrimina, suka zama mutane yan ta'adda. Allah ramma ayoyi biyu na ƙarshe sai mu tashi.
فلما جاءهم الحق قالوا من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Min indina, min indina. qalu.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
أسحر قالوا آية ƙarshe.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Kai ɗalibin Ƙur'ani, kada wani shashasha ya kira ka ya ce zai maka kuɗi, ƙarya yake, uwarsa ma bai mata kuɗin ba.
To shi ma bai da su.
Kada wani shashashan aljani ya kira ka ya ce ifritu ne, daga lokacin ma duk da baka iya ashar baka dai zage shi ko da yaya ne, ƙarya yake yi. Wai kai ka san Ƙur'ani cewa ya ma aljani yana shakkar musulmi?
Ƙwarai kuwa.
Kada ka yadda ka je ka kai matarka wani ƙato dinga zabga mata bulala yana fesa mata chemical, wai za a fi da aljani, wai aljanin yana muryar mace da namiji, ƙarya yake yi.
Ya yake.
Dan nan fara ne, kowa da irin tashi.
Bokanci ne kwa da Ƙwarai kuwa.
Bokanci ne. Riƙe addu'a kawai, riƙe addu'a kawai, ka tafi wajen likitan gaske baka ƙwayoyi ka sha.
Gaskiya.
Shine gasken magana. Duk ƙarya ne. Ko mutum kiran ka ya ce shi mala'ika ne zai ma kuɗi, ka ce ƙarya kake yi. Ai mala'ika ba aljani ko ƙarya ne. Yanzu shekaru da yawa nake ta cigiyar maye ya cinye majabaki, har yanzu bai ciwu ba. A ni ba zan ce cinye ni ba, amma ya zo ya cinye majabakin nan. Duk shirme ne. Haka kawai mutum ya kira ka rana tsaka, wai zai ma wai alkhairi ne Allah ya kawo maka. Ka ce dai sharri Allah ya kawo mun, kuma Allah ya raba ni da shi. Amsa kenan. Sun ba asra min ba'di Musa wa Haruna ko falamma ja'ahumul haqqu. Haka labarin yake har yau, lokacin da gaskiyar ta zo musu min indina, daga wajen mu inji Allah. Kalu suka ce inna haza la sihirun ko Suka ce wannan tsafi ne.
Mubinin ba.
Kaga a ce musu yan shan jini ne, ana dafa wake da jini, ana kaza. Kana jin wannan sai dai kai dariya ka tausaya wa mutum.
Gaskiya. Kaga ba gida ce.
Kaga sha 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 mala. Kuma tun zamanin annaba ka ja ka ake aka ce lasiru tsafi ne kawai. Ai da ka je tsafi ne gurin su ake yi, wane ne waye mutu waye tashi. Wani gurin a ce kuɗi ake biya, kuma da ana biyan kuɗin ba zai bar mu mu je wurin ba.
Ina.
Yanzu wajen jagaba an taɓa gayyata a wani an je da shi?
Na, ai samu ne.
Sai dai in an je an dawo ji labari a wani gurin. Kala Musa, Musa ya ce a taquluna lil haqqi, yanzu gaskiya za ku riƙa faɗa wa zancen banza lamma ja a kun lokacin da ya zo muku. Musa yana mamaki ya ce a sihirin haza, wannan littafin na Allah shine tsafin.
Kai.
Har yau ba a wannan maganar ne? In banda ma Allah ya sa mutane ana wayewa ba irin da ba. In aka kana cin gyada a ce waccan gyada in ya baka kaci zaka zama irinsa. In shayi kake sha a ce to in ka sha wannan shayin zaka zama irinsa.
Komi naka ba za a ci ba.
Allah za ku yi wani farfeso ce farfesun irin ranar hutun na da ma'aisha suke farfesu faranti faranti. Allah nuna mun annabi na gada mutum guntuwa guntuwa suna ci.
Ƙwarai.
Shi kawai dama zama shari yake ai. Ko a ce da randar jini irin ta masallacin su ma'aisha, wannan randar da ka gani ko da leƙa kai ka ga ruwa idan ka ne, amma jini ne.
Da ƙwaƙwalwar mutum suke.
Jinin mutane kuka yanka. To tun annaba ake wannan sakarcin.
Ƙwarai kuwa.
Dokai amma haka ka je gurin an raba ka da Allah da annabi kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kai baka zo ka ji saƙon Allah ba, shi dai Qur'anin nan annabi Muhammad ne ya zo da shi, amma an ce kakkaje. To tun annabawa ake kalu sai Musa ya ce kai wala yuflihu sahiruna, duk inda matsafi yake ba zai ci riba ba. In dai kana bin Qur'ani haramun ne wajen ka ma ka je wajen boka, haramun ne wajen ka kai din ka zama boka, haramun ne wajen ka kai din ka ce a kawo faɗin kaza da kaza da mushen bushiya da na budari da kaza za a yi kaza.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kake, baka da imani.
Gaskiya.
Abinda alƙur'ani bai ma ba mushen bushiya da mushen budari ba zai maka shi.
Allah ba zai yi ko kaɗan. Allah
Kaza abin da ake so kenan. Ma'isha ya shirya ɗaki, ga carbi kamu dubu, ga fatan barewa, ga kandararriyar bushiya, ga kadangare an dake da hawainiya.
Allah zaga.
Yawwa to ai na je wajen babban malam ke ai kawai ki shirya mu je, ai da an je kamar yanka wuka ne, kaji jahila.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kida kuma.
Ƙwarai.
Wannan matsafin shi ne malami.
Shi da malami. Yanzu kai da wannan kake Alhaji Musa da yanzu baka gina mana makarantar nan da muka sa gaba ba. Sai dai kuma matsalar ba su da imanin sadaka.
Ai ba su da imani ko kaɗan.
Ai kaji tsayar ba su da imani.
500 ba zai iya baka.
Kalu suka ce wai kai aje ta na kai yanzu Musa ka zo ne litalfitana dan ka kawar da mu amma wajadna alaihi abana, iyaye da kakanni muna yin abu ka zo ka ce ba daidai ba ne. To sun manta ko ba su sani ba da aya Qur'ani da kakanni wacce ta girma wata?
Lalle kuwa.
Wai kai aya Qur'ani bata girmi kakanka ba? To idan dai wannan tsufan za a bi, to ai mu ne daidai din tunda aya ta girmi kakanninka. To shi kuma zai kafa maka yan waje da na'a ba ana kenan. A'a, idan ana hurumin addini ba a ca su baba haka muka ga suna yi, baba yayi daidai da abin da Allah ya ce shikenan, bai yi daidai ba yi masa wa'azi.
Haka yake.
Wa takuna lakum al-kibriya'u, kun ji wata hasanar. Sai aka ce da Musa da Haruna sun zo ne dan alkibriya'u, alfarma ta zama tasa ce, ba mai bakin faɗa sai su.
Su kadai za su kaji wani sharifa hasara ta bullo kenan. Haka kawai wasu ai kowa ma bai iya ba. Har yau muna faɗa kowa ma bai iya ba in Qur'ani na nan. Wani magana haka take, kowa ma bai iya ba in dai ga Qur'ani to ba wanda ya iya. Sai aka ce wai wata kuna lakumul kibriya fil ardi, ta zama alfarma ta ku ce kawai sai abin da kuka ce. Sai suka ce bari ku ji wa ma na hani lakuma Ku biyun nan ku daina ɓata kanku lokaci, ba za mu taɓa yadda da ku ba.
Bi mu'minin.
Kuma inda aka gaskata wannan ayar, wa qalu mahma tatina bihi min ayatin litasarna biha fa ma nahnu laka bimu'minin.
Bi mu'minin. Ƙwarai.
Suka ce abadan sun yanke hukunci.
Tun gama.
To amma addinin ya ɓace da hasada da suka yi wa annaba da makirci da kulle-kulle da barazana da waye da kin yaddar addini sai ya tafi, ko ka yadda ko baka yadda ba.
Dole.
Allah mun gode ma. Allah ka bayyantar da mu inda bamu gane ba. Da Allah akwai su littattafai ina jin anan na basu a bani su. A kamar yadda aka sani za mu tsaya a nan insha Allah. Kamar yadda aka sani.